Na 11 shine separating funnel method. Hanya ne na amfani da mazirari ko funnel wanda yake na separating. Shi wannan separating funnel za ka iya amfani da shi ne idan akwai abubuwa wayanda suke ruwa-ruwa ne guda biyu, amma kuma ba sa iya wato narkewa a cikin juna. Wato density ɗinsu ya sa daban-daban ne, ta sa yadda ba za su iya haɗewa ba su. Misali, nan ka haɗa fetur da ruwa, ka ga ai fetur ba za su cakuɗe gaba ɗaya ba su zama solution. Wannan dai za ka ga ko yana saman wannan haka misali. Saboda haka kawai abin da za ku yi, tunda layers ɗinsu ko wato sun rabu daban, suna da wannan yana kan wannan ne, kawai shi kenan wanda less than liquid, liquid ɗin da yafi ƙarancin density kamar fetur, idan ka riga ka zuba shi a shi funnel ɗin, to shi ne zai ziraro haka, sai ya bar kamar ruwa wanda yake shi ne a ƙasa. Zai zama yana sama kenan, shi less dense, wato yana saman ruwan, ruwan kuma yana ƙasa. Kaga sai ka ziraro ruwan kawai. Misali, idan feturin ka ya haɗu da ruwa ka zuba a funnel, to lalle ka fara toshe funnel ɗin tukuna, mazirarin. To in ka duba lalle shi fetirin zai zama yana sama ne, ruwan yana ƙasa. To kaga a hankali sai ka buɗe bakin mazirarin, sai ruwan ya zirare. Shi kenan fetirin ka yana sama. To shi wannan shine separating funnel method wanda ake rarrabe abubuwa shi ma. Sannan na 12 akwai magnetic separation, wanda ake amfani da maganaɗisu a rarrabe abin da maganaɗisu yake iya jan shi da kuma wanda ba a iya ja, wanda shi ne non-magnetic. Idan ka samu wannan, to za ka iya yi. Za ka ga yara suna ɗan jan maganaɗisu a ƙasa. Haka suna idan wani ƙarfe duk yana ciki, to zai maƙale a jikin shi wannan maganaɗisun ya ciru daga inda yake. To duk wannan hanyoyi ne na rarrabe su. Kaman kana da ƴan ƙananan iron filings haka da kuma sulfur powder a cikin sulfur powder, to da ka sa maganaɗisu duk wannan ƴan ƙananan ƙarafan za su maƙale a cikin maganaɗisun, sai su bar sulfur ɗin. To duk waƴannan shi ma shine hanyoyi ne da ake bi na separation ɗin abubuwa. Ana kuma amfani da wannan a steel industry wajen yin tama da ƙarafa, saboda a cire duk wani magnetic impurities, wato abin da ke ƙarfe-ƙarfe daga cikin tin ore, wato tama, wanda shi daban ne da ƙarfe. To waɗannan su ne magnetic wato separation techniques wanda ake iya yi a chemistry da kuma ma ma'aikatu manya domin a rarrabe wasu abubuwa daga cikin wasu abubuwa. A ƙarshe za mu duba pure and impure substances wanda suna da matuƙar muhimmanci a chemistry. Idan an ce substances is pure, to shi ya ƙunshi abun zalla, wato homogeneous kamar yadda muka faɗa, substances ne wanda yake da halayya na properties iri ɗaya kamar yadda muka yi bayani a can baya. Zai iya zama kamar mixture ne na pure substances da kuma wasu impurity. Impurity shine wani ƙura-ƙura ne ko kuma ƙazanta ko kuma wani abun da ba wannan abun ba da ya shiga cikinsa. Duk wani substances wanda yake homogeneous ne, idan wani abu ya shiga cikinsa wanda ba irinsa ba, ba shi ba, to ya zama impurities. Ko da kuwa mai tsarki ne, ba ana nufin impurity na rashin tsarki ba kawai. In dai ba wannan abun ba ne, to shi ma ya zama impurity. Shi impurity a cikin abu yana lowering ɗin melting point ɗinsa, wato yana rage masa iya adadin zafin da zai ɗauka ya zama ya narke kenan. Sai kuma amma kuma sai ya ɗaga boiling point ɗinsa, wato iya zafin da zai Zai iya ƙona shi ya koma wato tururi, ya koma gaseous state. So su pure substances suna da halayyarsu, wato properties ɗinsu. Daga cikin property ɗin abubuwa wanda substances wanda suke pure, wanda yake na da matuƙar ɗalibin chemistry ya fahimta ya gane, shine shi melting point da boiling point ɗin pure substances is fixed at a particular temperature and can be determined. Wato yana iyakantacce ne a wani temperature kuma za a iya gano shi. Ka gani? Amma wannan temperature ɗin zai iya zaman cewa impurity ya shafe shi. Ka gani? Misali a nan shine shi ƙanƙara misali yana narkewa ne ya zama ruwa. Kaga idan ya narke ai solid ne, melting point kenan a 0 degree centigrade. Yayin da shi kuma ruwa wanda yake pure ne yana boiling ne a 100 degree centigrade da ma pure ethanol, wanda in a Kelvin ne zai zama 373 Kelvin kenan. Ka gani? Da kuma 78 respectively. Amma idan akwai impurity za su iya cancanzawa wannan wanda iyakantaccen temperature da suke boiling ko suke melting za su iya canzawa. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu dangane da pure substances shine density. Shi density na pure substances physical property ne kamar yadda muka yi bayani can baya. Shi duk wani abu pure substances yana da tabbatacce definite density ɗinsa, wato iyakantacce ne, an san density ɗinsa kaza ne. Saboda haka density na impure substances ya zama ya bambanta da wanda yake pure ne. Ko abu ɗaya ne, idan wannan yana da density, wannan yana da impure ne, wannan ba, to density ɗinsu fa yana bambanta. Wannan yana da matuƙar fa'ida a wajen masana chemistry. Saboda haka bambancin wannan ya danganta kuma ga shi yanayin wane nature da kuma yawan shi impurity ɗin, wato shi abun da ba irinsa ba wanda yake cikinsa, impurities ɗin kenan. An gane? Ma'ana kenan density ɗinsa yana canzawa ne da yanayin wani irin impurity ne a cikin wannan abun, sannan kuma yawansa nawa ne. To duk wannan yana sha masa. Akwai test da ake yi na purity a gano cewa wannan substances ɗin pure ne ko ba pure ba. Kamar na determination na melting point of a solid. Dama mun ce su pure substances suna da ayyanannen melting point, wanda wannan shine heat ɗin da suke iya melting su koma liquid. To kaga idan ka ɗauki naphthalene misali, wanda compound ne, idan ka ɗan sa shi a test tube, sai ka ɗan ɗumama shi test tube ɗin a water bath ko kuma ɗan flame haka, sai ka ga shi tunda naphthalene solid ne zai narke ya samar da liquid, ya samar da ruwa naphthalene. Idan sai ka sa thermometer a cikin wannan wato liquid naphthalene ɗin nan, sai ka kashe flame ɗin, sai ka karanta temperature ɗin wanda a lokacin da shi wannan naphthalene ɗin ya koma solid, ya solidifying kenan, wato ya koma guda haka, ya zama solid. Sai ka yi warming ɗin naphthalene ɗin, ka ƙara warming ɗin naphthalene ɗin, ka ƙara ɗumama shi, sannan ka ƙara karanta temperature Wanda a wannan temperature ɗin ne ya narke, ya melting. To, wannan temperature ɗin shine melting point ɗinsa. Saboda haka idan pure ne na naphthalene ɗin, yana melting at 80 degrees centigrade ne. Ma'ana yana narkewa a 80 degrees centigrade. Idan kai haka, to ka gano ainihin, idan yi haka, to ka san ka gano cewa wannan shine. Ma'ana wannan lalle naphthalene pure substance ɗinsa ne. Idan kuma ka samu bambanci a 80 degrees, to ka san akwai impurities ko wani abu haka. So akwai kuma yadda ake gano determination na boiling point na solid kamar ethanol. Za ka iya sa quantity kaɗan na ethanol a test tube, sai ka heating ɗinsa a cikin beaker na ruwa. To, kamar yadda za ku gani, sai ka ci gaba da heating na beaker ɗin har sai ethanol ɗin ya fara boiling, ya fara tafasa. A lokacin da yake tafasa, sai ka rubuta, sai ka sa mata thermometer ka karanta constant temperature da boiling ɗin na wannan boiling point ɗin of ethanol ɗin. Idan pure ethanol ne, za ka ga is 78 degree centigrade. To ka ga a nan ka yi determining ɗin cewa ga iyakantaccen temperature ɗinsa da yake boiling. Haka ma ruwa ne, idan pure ruwa ne, to lallai in ka sa magwaji na thermometer da yake gwada temperature, za a ga cewa da 100 degree yayi, za a ga ruwan nan ya fara tafasa. Wannan ya kawo mu ƙarshen a chapter 2 na wannan littafi, wanda mun yi magana ne akan matter da separating techniques. Insha Allahu nan gaba za mu zo mu ɗan yi tambayoyi wanda muke so ɗalibi ya bi ainihin karatun a baya ya iya amsa wa'innan tambayoyin ɗin. Za ka karanci kamar tambayoyi ne na muraja'a, na revision, wanda idan ka ji tambayoyin, to sai ka koma ka ƙara jin wato sautin ko bayanin da aka yi. To a nan sai ka gano ainihin amsoshin wa'innan tambayoyi ɗin haka. Da fata ɗalibai sun ƙaru da wannan bayanan, sun kuma gane abin da ake so su gane. Insha Allahu bayan wannan ma kuma za mu fito da darasosi da hikimomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi a wannan topics ɗin da muka karanta da baiwar da i mana, saboda mu ƙara gode masa, mu kuma yadda da sakankancewa lalle fa shi ne ya halicci wa'innan abubuwa, yana daga cikin ni'imominsa gare mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.